Kin taɓa haƙƙin mijinki, yanzu kuma kin tuba, kin tubar wa Allah Maɗaukakin Sarki. Kina so ki samu nutsuwa cewa shi ma mijin ya yafe miki. To sai ki wato dakon wani lokaci da wato kuke cikin nishaɗi ke da mijinki. Mata sun san irin wannan lokacin, lokacin da mijinki yake cikin nishaɗi, ke ma kike cikin nishaɗi.
Fatawa.
‘Yan uwa, ga Hikima Rediyo tare da ku yau a filin fatawa.
Da wata baiwar Allah take cewa bayan sallama, ta ce a baya na yi wani abubuwa na ha'intar mijina, kuma yanzu abin yana damuna. Take cewa to menene mafita ko menene za ta aikata dangane da wannan abin da ta yi, take so a bata shawara.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Bayan haka, ‘yar uwa da kika aikata abin da yake ba daidai ba a baya dangane da zamantakewar ku da mai gidanki, kuma yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo miki shiriya, kika yi nadamar abin da kika aikata, wanda ita kanta nadaman da kika yi ɗaya daga cikin matakan tuba ne. To abubuwan da zaki yi abubuwa ne waɗanda suke na tuba gaba ɗaya a jumlace, ki tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda matakin farko shine ki nadamar abin da kika aikata ɗin.
Na'am.
Na biyu kuma wato ki ta yin istighfari. Ki sani cewa abin da ya zama na ha'inta, musamman wanda kake tare da shi ko wanda ya amince maka, babban laifi ne. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ma ya haɗa wannan laifin na khiyana da kafirci. Allah Ta'ala yana cewa inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawwanin kafur. Ya haɗa khawwan kafur, mai ha'inci kuma wanda yake wato ainihin wato mai butulci ko mai kafircewa ni'imar Ubangiji ko mai kafircewa Allah. Kuma Ubangiji Ta'ala ya nuna cewa duk wanda yake ha'inci, Ubangiji Ta'ala baya barin sa ya kai gaci. Inna Allaha la yahdi kaidal kha'inina. Waɗanda suke ha'inci, kaidin su baya kaiwa gaci, al'amarin su yana rugujewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa ayatul munafiqi thalathun, alamun da ake gane munafiki guda uku ne. Idza hadatha kadhaba, in yayi ƙarya, yayi zance ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma ya alƙawari ya saba alƙawarin. Wa idza tumina khana, idan kuma amince masa, mace ta amince wa mijinta ko miji ya amince wa matarsa ta ha'ince shi, ko mai gida ya amince wa yaron gidansa ya ha'ince shi. Wannan alamomi ne na mutum ya zama munafiki. Kuma innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To akan haka ki sani cewa ko menene ma kika yi, tunda ke kin kirawo abin cewa da ha'inci, tana iya yiwuwa kuɗinsa ne kika ha'ince shi a ciki, dukiyarsa, tana iya yiwuwa mutuncinsa ne kika ha'ince shi a ciki, tana iya yiwuwa wato a kan abin iyalansa ne, ƴaƴansa ko wani abu da ya kama da haka. Tana iya yiwuwa ma wato ainihin a kan kanki kika ha'ince shi, wato kika je kika yi wani abu da wani wanda yake wani namijin ba namijinki ba, ba mijinki ba, kamar ko da ma hira ne wadda za ku yi da wani namiji, ko a waya ne, ko abin da ake ce masa chatting ɗin nan, kuma ba magana ake yi ta buƙata ba cewa wani abu ne ake siyarwa za a siya, ko wani abu ne ake tambaya ake so a sani. A'a, ya zama hira ce ta jin daɗi, kina hiran yana jin daɗi, kina jin daɗi, kuna raha, kuna abin nan, duk wannan yana cikin ha'intar miji. Tunda mijinki a lokacin da kika yi aure, mijinki shine mijinki. A tsarin rayuwa ko magana zaki yi, Allah Maɗaukakin Sarki cewa yayi kada ku wato ainihin yi sassauci ko ku karairaya magana, fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kar mace ta za wala taqdana bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Saboda haka ko da wannan ne duk gaba ɗaya yana iya shiga cikin wato ainihin ha'incin nan da kike magana. Alhamdulillah baki faɗi Menene ya faru ba, Me kika aikata ba, kuma ko kin faɗa ba dole mu faɗe shi a nan ba, saboda ma kar mu takure magana ha'incin ya zama wani abu guda ɗaya ne.
Me ta aikata ba.
Don an ce ha'inci, mace ta ha'inci mijinta, ai zai iya zama a ɓangarori da dama.
To dakta, a taƙaice me ha'incin, dan mai kallon mu da mai sauraro ya gane ma takamaimai me ha'incin.
A gashi an ba da misali cewa idan mace ta ji ƙa'ida shine da daɗaɗawa da magana mai daɗi da duk abubuwa da suka shafi auratayya da soyayya da me za ta yi da mijinta ne. So in ta je tana yi da mijin wani, kenan khiyana kenan, ta ɗauki haƙƙin wani ta je ta kai wani, khiyana da zalunci, ta haɗa abubuwa guda biyu. Saboda haka idan ta ɗauki haƙƙin da ba nata ba, yana da ta yi amfani kuma da wata dama da take da ita, kaga akwai ha'inci ɗin kenan. Shi yasa aka ce ha'incin bai saura a abu guda ɗaya cewa a karan kanta, a mutuncinta ko mutuncinsa, ko har a dukiyarsa, har a sauran abubuwa na mu'amalansa yau da kullum. In ta yi abin da yake da a kan idonsa ba za ta yi ba, kuma ta san abin nan zai cutar da shi ko da bai sani ba, to wannan duk gaba ɗaya ya zama ha'inci. So waɗannan ayoyi da hadisi kuma suna nuna munin wato ainihin ha'inci. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi cewa mafificiyar mace a wajen namiji ko mijinta shine wadda in ya kalle ta za ta faranta masa. Sannan a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa idza gaba anha hafizahu fi malihi, fi nafsiha wa malihi. Idan kuma baya nan za ta kiyaye masa mutuncinsa a karan kanta, ma'ana ba za ta yi zama ballagaza ba, ko kuma ta je tana ta ƙulla wata alaƙa da wani wanda yake ba shi mijin nata ba. Kuma yana iya tafiya har ya kai ga cewa wato abin da ya shafi ma ta je ta yi mu'amalan auratayya, a mu'amalan da ake ta auratayya ta yi da wani, ma'ana ta kai ƙololuwa kenan, tana iya har ta je ta yi zina, wanda duk wannan yana iya shiga cikin khiyana. Abin da yasa aka ce ba kawai ya tsaya ko zina ko da yanzu wani sirrinsa ne ta je tana barbaɗawa, a ya zama khiyana. Kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta matan Annabi Lot, matar Annabi Lot da matar Annabi Nuh, cewa waɗannan matan sun kasance matan mu'minai ne, fa khanatahuma, sai suka je suka ha'ince su. Ai duk malaman tafsiri sun tafi akan cewa ha'incin da suka yi musu shine ɗaya daga ciki ko wani daga ciki shine fitar da maganan su, kamar ita matan Sirrin gidan, kamar yadda ita matan Annabi Lot ita take zuwa ta faɗa cewa gashi Annabi Lot yayi baki, yayi baƙin matasa, yayi baƙin samari, bata san mala'iku ba ne ba.
Sirrin gidan kenan.
To Allah ya kira wannan ha'inci. To kenan inda ma ko da wani abu ne na sirrin mijinta take ɗauka take fitarwa, duk wannan yana cikin ha'inci. Ko wani abu ne na mu'amalan su da Allah ya umarni, manzo Allah sama ya umarni a ɓoye, ya kuma tur da wacce take bayyana, in ta je ta bayyana, duk ya zama ha'inci. To ko me dai kika yi da ke da kanki kika gane cewa ha'inci ne wannan abin da kika yi, to abin da yake wajibi a kanki shine ki tuba wa Allah maɗaukakin sarki, ki ta istighfari. Shi kuma tuba ga Allah ba lokaci, ba yanke miki cewa ki yi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ba, za ki ta yi ne tunda babu wata takarda da za a turo miki cewa Allah ya yafe miki, sai dai ki ta yi har Allah maɗaukakin sarki ya yafe miki. In ma an yafe miki kin ci gaba da tuba, to zai zame miki wani aikin alkhairi kike yi tunda kina istighfari. Kuma kamar yadda Malam Abdulrahman Al-Akhdari ya lissafa matakan tuba shine annadamu alama fata.
Alama fata.
Wannan abin akwai alaman kuma kin yi nadama din tun daga shi har kina neman mafita. Sannan kuma wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umri, cewa ki ɗauka a zuciyanki, ki ƙulle, ki ɗaura ɗamara cewa ba za ki sake yin irin wannan aikin ko wanda ya kama da shi ba iya tsawon abin da ya rage wato a rayuwanki. Sannan kuma an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha, kuma ki bar, ba kar ki ta tunanin cewa to zan bari nan gaba, kuma kina ɗan je ka ka dawo. Ba a yi wa Allah madaukakin sarki haka. Wani abu watakil da zaki ji ko kuma yake zuciyarki watakil shine cewa to yanzu ya zaki da haƙƙin mijin, domin abin da ake faɗa shine duk lokacin da mutum ya yi ci haƙƙin Allah maɗaukakin sarki Ya ƙetare iyakar Ubangiji, in ya tuba wannan haƙƙin Allah ne sai ya yafe masa. Amma inda haƙƙin wani kuma a ciki fa, to ya za a yi? Misali a ce wannan haƙƙin da kike faɗa, a baya kin kasance kina ɗan ɗiban kuɗaɗen mijinki, khiyana ne, ha'inci ne. Ko a baya kina ɗiban kayan abincin da mijinki ya kawo don amfanin ku, kina zuwa kina siyarwa, kina yin amfani da kuɗin, wanda wannan ma za a ɗauke shi a matsayin khiyana. Ko a baya kina ɗaukan sirrikansa kina zuwa kina faɗa. Kin ga wannan yanzu duk haƙƙin mijinki ne kika ci. To yanzu sai kin gaya masa kin nemi ya yafe masa, ya yafe miki? A'a. Duk da cewa kin ci haƙƙinsa. Domin malamai suka ce in yanzu ta fito ta faɗa, to kaga za ta ruguza aminci da amanan da yake tsakaninsu. Yanzu misali mace ta fito ta ce, a gaskiya na tuba yanzu, amma dai a baya ina ɗiban maka kuɗi, duk kuɗin da baka ganin su ɗin nan ni nake ɗiba. To zai wahala kuma ya sake sakankancewa ko ya yarda da ita.
Ko ya ajiye kuɗi.
Ko ya aje kuɗi, kuma duk lokacin da bai ga kuɗinsa ba, ita ce ta ɗauka, ko da ita ta ce ta tuba ɗin, tunda dai a baya ta yi, ta riga ta fallasa kanta.
Ita ce. Eh.
Ko kuma ballantana a ce ma ta yi mu'amala da wani namiji a waje, to kaga zancen zaman su da wannan mijin zai zama wato a cikin mawuyaci ƙwarai da gaske.
Mawuyaci.
Saboda haka irin wannan malamai abin da suka ce, ta yi ta tubar wa Allah Maɗaukakin sarki, tana ta yin istighfari, shi kuma tana masa addu'a, tana yawan ta ayyukan alkhairi, ta yanda ko da ma wato bata sami yafiya daga wajensa ba, ai abin da za a yi ɗiban aikin alkhairin ta a biya shi. Sannan akwai dabara da wato yana da kyau ko hikima da ya kamata a ce mace ta yi idan irin wannan ya faru da ita da mijinta, tunda faɗa ɗin ɓarna take haifarwa. In an ce na yi kaza, na yi kaza a baya, ɓarna take haifarwa. Kuma in dai za a zauna sai an ɗan sami waɗannan ƴan kunji-kunji wani lokacin tsakanin miji da mata. To shawarar da ake bayarwa irin wannan, kin yi abin da yake ba daidai ba, kin taɓa haƙƙin mijinki, yanzu kuma kin tuba, kin tubar wa Allah Maɗaukakin sarki, kina so ki samu nutsuwa cewa shi ma mijin ya yafe miki, to sai ki wato dakon wani lokaci da wato kuke cikin nishaɗi ke da mijinki. Mata sun san irin wannan lokacin, lokacin da mijinki yake cikin nishaɗi, ke ma kike cikin nishaɗi. Kina iya cewa to baban wane ko baban wance, kaga yanda rayuwar mu muka zauna, kuma na tabbatar da cewa a zaman nan zaka ɗan yi wani abu da zai ɓata min rai ko zai ci haƙƙina, ko ni ma zan yi wani abun wanda yake zai ci haƙƙinka. To kuma ina so yanda muka haɗu a duniya mu haɗu a aljanna, kuma mu je mu haɗu a aljanna. Saboda haka ni dai duk abin da kai min, da wanda na sani da wanda ban sani ba, na yafe ma.
A dunƙule kenan.
A dunƙule.
Eh.
To kaga kai yanzu an gaya maka haka, me zaka ce?
Wataƙil shi ma iyafa nasa.
Wataƙil ne, ai ya kamata ko? Sai ni na yafe ma. To kaga in ma yayi shiru ya ce to shikenan na gode, ya ce to ai kaga kai ma sai ka yafe min duk abin da na yi maka, ka yafe min abin nan. To irin wannan an samu Allah ya sa mai sauƙin kai ne ya yafe miki, duk waɗannan abubuwan za su shiga. Amma sai kin cika sharaɗin Ubangiji farko na waɗancan sharuɗan da aka lissafta, sannan tuban ko karɓar tuban zai tabbata a wajen Allah Maɗaukakin sarki.
To dakta, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Lokaci ya cin mana, sai dai dakta ya sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uwa ga Hikima Rediyo tare da ku yau a filin fatawa.
‘Yan uwa manya da yara, mazajen ku ku zo har da mata, mu kasance a filin fatawa.
Yau a filin fatawa.
Rediyo Hikima FM suke tare da ku dan a amsa muku duk tambayoyin fatawa.
Yau a filin fatawa.
Malamai sun yi shiri tsab, tsimayinku suke dan su amsa da bayanai tili babu nawa.